Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwal muhtadi wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya ba mu ikon kawo wannan ziyara. Akarmakallahu, Sheikh Muhammad Jabiru Sani Mai Hula. Jabir Muhammad Sani Mai Hula, Allah ya ƙaddarci wannan ƙungiya reshen jihar Sokoto. Yau Allah ya ba mu ikon mu kawo ma ziyara tare da waton jagorancin malamin da Allah ya ƙaddarci bana ya zo ya yi wannan tafsiri a wannan jiha, shine Malam Aliyu Muhammad Sani Adarawa, shugaban malamai na jihar Niger, wanda yake cikin ikon Allah, kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa, ana tura shi yanki daban-daban cikin wannan ƙasa tamu ta Najeriya, har ma waje irin jamhuriyar Nijar. Amma bana Allah ya ƙaddarci ya zan shine zai ci gaba da wannan aiki mai albarka a wannan jiha. To ganin waton irin matsayin da Allah ya baka, Allah ya karrama ka da jagoranci na addini, muka taho mu karrama ka kamar yadda Allah ya karrama ka, mu sadar da zumunci na 'yan uwantaka da a tsakaninmu na da'awa da kuma koyi da sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, aikin da kana ɗaya daga cikin waɗanda a faɗin wannan ƙasa ta Najeriya suke tsaye akan gudanarwa. Domin mu samu shawarwari gare ka, mu ma akwai wata shawara mu ba junanmu, ko mu ƙara danƙon ƙaunar juna, domin Allah Maɗaukakin Sarki ya ce muminai 'yan uwan juna na, sannan kuma muminai sashensu suna tare da sashe, kamar da Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa. To irin wannan ziyara, ziyara ce wadda za ta ƙara ba mu fahimtar juna da ƙaunar juna, musamman ga irin yadda wannan ƙasa tamu take ta Najeriya, ƙasar da 'yan bida'a suna son su wa sunna cin kaca, amma ba su iya, don ba su da hujja, kuma Allah ba zai taimake su ba. To ya kamata mu masu da'awar sunna duk inda muke, to mu so juna, ko mu yahe ma juna, ko mu ƙannaci juna, ko mu haɗa kai da juna, don sai mun haɗu mun zan abu guda za mu cimma nasara abubuwan da muka dunhwara na yaɗa sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka a taƙaice, a karmakallahu, wannan ƙungiya da za a ce tana da jikoki, to ku ba ko ɗiyanta kuke ba, ko 'yan izala ku jikokinta, don in ta haihe ku. Muna fata wannan ziyara da muka kawo ma Allah ya mata albarka, kuma Allah ya ma albarka, ya muna albarka. Allah ya zanar da kai lahiya, ya zanar da mu lahiya. Don haka zan gabatar da Malam Aliyu Muhammad Sani Adarawa, wanda mun karako domin mu ji kalmomin da a tare da shi. Bismillah Hussein.
Na'am. A shugaban san malamai kenan, Sheikh Umar Mai Dama Shagari, ya ƙara bayyanar da makasudin wannan ziyara. To a yanzu kuma za mu ji daga shi Sheikh Ali Muhammad Sani Adarawa ƙarfafawa ga wannan ziyara ta zumunta zumunci da aka kawo ma Dr. Jabir Sani Mai Hula.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd. Allah ya taimaki dokta da sauran ɗalibai da 'yan uwa da muke tare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka ji daga shugabanninmu na wannan jiha da muke tare da su, shugaban malamai Da sakatare, wannan ziyara ce dokta muka kawo maka ta 'yan uwantaka ta wannan addini namu. Kamar yadda muka sani, ita wannan ƙungiya ta mu ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, Allah ya azaita mu da shugaba alal haƙiƙa mai son irin ku sosai da ƙoƙarin jawo irin ku a yi tafiyar tare. Shine Dr. Sheikh Imam Abdullahi Bala Lau da sauran 'yan majalisarsa su Sheikh Kabiru Haruna Gombe da shi shugaban da'awa Sheikh Sautu Sunna Yakubu Musa Hassan Katsina da shi ma shugaban malamai Dr. Ibrahim Jalo Jalingo da sauransu. Saboda haka suna buƙatar da inda muka je mu kai muku ziyara. To kuma gashi mun kawo, muna fatan Allah ya ƙara danƙon zumunci tsakaninmu, kuma ina isar da gaisuwarsu zuwa gare ka. Bayan haka ni kaina khasatan ina da guri sosai da daɗewa na in samu haɗuwa da kai. Sai wa gashi Allah subhanahu wata'ala ya ƙaddara. Tunda Allah ya nufi na ji an ce zan zo Sokoto, sai na ji zan zo gida, kuma zan zo garin malamai, doktoci da farfesoshi da sauransu. Na ce to ni ina ma zan iya cewa wani abu a Sokoto. An ɗauko wani an tsumbula cikin malamai wanda suke ƙwararru kuma cikin wannan da'awa. To amma da yake innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum, kuma at-ta'awunu ne, wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Saboda haka shi yasa kawai labudda min ad-da'a. Don haka na shigo ni ma in ƙaru, ni ma in ɗan ba da nawa gudunmawa bisa ga umarnin shugabanni. Saboda haka akwai wani lokaci da wani aboki na a can Kwantagora da ya zo nan itikafi wata shekara, ya ce kun haɗu a masallacin Bafarawa, Alhaji Muhammadu Kawo. Lalle ya ce ya maka bayani. To kuma gaskiya cikin haɗuwa da muka samu ɗin nan yanzu, yana daga cikin guri na mu ƙara danƙon zumunci da haɗuwa tsakani saboda taimakon juna a cikin wannan aiki. Yadda Allah ya sa aka turo ni garin ku, ni ma ina son wata rana mu ga dokta a cikin garinmu. Saboda malam dai dokta ko ina yana nan, gwargwado gwargwadon hali muna gani, muna ji, muna kuma sauraro, in ji wani. Muna ji, muna gani, muna kuma sauraro. Alal haƙiƙa muna samun ƙaruwa sosai, yan uwa na samun ƙaruwa. Don haka ina maka fatan Allah ya ƙara basira, Allah ya ƙara fahimta, Allah ya ƙara ikhlasi. Ina maka wasiya da ka ji tsoron Allah akan wannan jarabawa da ya maka ta wannan aiki da wannan matsayi. Domin Allah ya taimake ka, ya baka kayan aiki da yawa, ba sai na faɗi ba. Saboda haka ina maka fatan, ina maka addu'a kuma Allah ya maka kariya daga shirin shaiɗan da na shaiɗanu. Gaskiya duk wanda ya ji yadda kake tafiyar da karatunka, in dai ya san hanya, to insha Allahu zai yi godiya ga Allah da Allah ya ba mu irin ku. Saboda haka muna matuƙar godiya ga Allah, muna kuma roƙon Allah ya ƙara maka tsawon rayuwa bisa ga wannan tafiya, kuma ya ƙara alkhairi da albarka. Allah ya ƙara maka haƙuri, ya ƙara maka jajircewa, domin kowa yanzu zai so yana mu'amala da kai. To sai neman kariya daga Allah da kuma neman taimakonsa. Fasta'in billahi wala ta'jaz. Abinda nake maka wasiya kenan. Ista'in billah wala ta'jaz. Allah subhanahu wata'ala ya ƙara mana zumunci, ya ƙara kuma haɗa kanmu. Kamar yadda shugaban malamai ya faɗa, wannan tahiya tana buƙatar haɗin kai tsakaninmu, tana buƙatar tausaya ma juna, tana buƙatar taimaka ma juna, tana buƙatar yahe ma juna, musamman a wannan gari na Sokoto, wanda Allah ya tara malamai kamar yadda na faɗa. To wani lokaci in kana sauraron malamai a ciki sai ka ga kala-kala ne, ko ba haka ba? Akwai masu ruwan sanyi, akwai masu ruwan zafi, akwai tsaka-tsaka, to kuma akwai masu magani. Muna fatar kana cikin masu magani insha Allah. Muna fatan Allah ya taimaka. Barakallahu li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuhu. Sheikh Ali Muhammad Sani Adarawa kenan.
Ɗaya daga cikin malamanmu na ƙasa, Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, tarayyar Najeriya, kuma shugaban majalisar malamai a jihar Niger, kuma ce Director General Sudan Institute of Islamic Studies and General Studies da ke Kontagora. Sannan kuma a yanzu shi ke gudanar da tafsir kamar da na ambata gabanin malaman da suka gabace shi. To yanzu shine tuta take hannunsa. A daidai wannan gaba, algata malam, shi ma malam da ka leƙa waje, shi ma ya leƙa waje, an kurɓo a karatunsa na COE nan da Ɗan Fodiyo nan, kahin duk dai a leƙa waje. To Allah albarkaci rayuwa. A daidai wannan gaba za mu je ga shi Dr. Jabir Sani Maihula, mai masaukinmu da aka kama wannan ziyara, sai mu ji nashi kalamai.
Muna ji daɗi ga shi sunan baban namu guda.
Lalle Muhammad Muhammad.
Ali. Jabir Muhammad Sani.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, masu girma malamaina da iyayena da sauran jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina mai cike da farin ciki da murna ƙwarai da gaske da wannan ƙungiyar mai albarka ta kawo min wannan ziyara ƙarƙashin waɗannan manya-manyan malamai, Sheikh Aliyu Muhammad Sani Adarawa. Ina ta jin ka, nima ina ta ganin ka. Na tashi kai ma wannan ziyarar lokacin da tafi Niger, sai kasance lokaci bai ba da dama ba. December last year na tafi, kuma cikin maganar da muka yi da wasu cewa ya kamata in je inda kake, kuma na amince, na yadda za a yi hakan. Sai kasance abin da na tafi ana gamawa ya kamata in dawo Abuja saboda jirgi na ya in yi delay zan iya rasa jirgi. Na ji matuƙar daɗi haka. Babana, Baba Mai Damma Shagari, shi ba baƙo ne wannan gidan ba, yau ne na farko zuwa da ba, kuma duka harkokin addini ne da abubuwa. Yanzu ma haka abin da sa ka ɗan samu ɗan delay daga gare ni, ina tare da aboki ne wajen wasu ayyukan da shi ya san waɗanne ayyuka ne, haka ayyukan yake zuwa nan. Na ji daɗi ƙwarai da gaske, na yi murna. Kamar yadda Sheikh Aliyu ya yi magana, shugaba Bala Lau shugaba ne, mutum ne, mutum ne wanda yake son ya ga haɗin kan Ahlus Sunna, mutum ne wanda yake son ya ga tafiya ta yi daidai da daidai. Mun yaba ƙwarai da gaske da shugabancin shi da kuma irin tsarin yanayin yadda yake tafiyar da ƙungiya, kuma wannan ya kawo ci gaba daban-daban ta gefe daban-daban a ƙungiya. Sheikh Abdullahi Bala Lau ya zama uba ga kowa, kuma mu mun san haka da muna tafi mai da wasu abubuwa, ana bi ta hannunmu a tafi mai da wasu abubuwa, kuma Allah ƙalla ya saurare ku, ya yi muku bayani cikakke. Don shi wata ina tafi Abuja nakan je musamman can headquarter in gaida shi da shi da Sheikh Kabiru Haruna Gombe. Wannan 'yan uwantaka ce da muke fata Allah ya kai mu zuwa aljanna. Sheikh, Allah ya saka muku da alkhairi. Da kace kana fatar sai ka yi dariya, watan ka san wannan aikin da kuke yi mai wahala ne, cewa mutum ya bar gari ne ya je wani gari wata ɗaya, wata ɗaya yana da'awa, yana kira zuwa ga Allah. Wannan sai mazaje, sai ku, sai rijalun la tulhihim tijaratu wala bai'un an dhikrillah. Muna roƙo Allah tabaraka wa ta'ala ya saka muku da alkhairi, kuma yadda kuka taso cikin wannan aikin kuka kawo yanzu muka taso bayan ku, muna fata Allah ya ƙarfafe mu, mu bi bayan ku da kyawu, mu zan wallazina taba'uhum bi ihsanin, ya kasance cewa mun kyautata biya a bayan ku, kuma mun kyautata aiki yadda ya kamata. Kuma mu ma Allah ya sa wasu taso ƙasan mu ya kasance sun yi irin haka, kowa ya yi fiye da wanda ya iske wani yana yi. Wannan 'yan uwantaka ba ƙaramin karramawa bace da mutuntawa. Mu ya kamata mu taho, kuma mun yi alƙawari. Na yi ma Professor Mansur magana tun ma kafin ku ta inda shike cewa yaushe ya kamata mu samu damar zuwa tafsirin dare. To muna cikin tattaunawa haka kuma sai ga ku kun yi muna kwatsam kun taho, wanda yake duk ɗaya ne, duk 'yan uwantaka ce. Ina roƙo Allah tabaraka wa ta'ala ya saka muku da alkhairi.
Allah ya biya ku, Allah ya ƙara danƙon zumunta. Babba ya yi tunanin ya tafi inda ƙarami, ba ƙaramin da'awa ce ciki ba, ba ƙaramin wa'azi ne ciki ba, ba ƙaramin tawazu'u ba ne ciki, wanda yake kuma saƙon ya isa, kuma zai isa ga duk inda ya kamata ya isa. Ya kasance karantarwa ta wuce ta a ja baƙi kawai a fassara, sai kasance karantarwa ce amaliyan, karantarwa ce akhlaqiyan, ya kasance ana gani duka. A ƙungiyar Izalatul Biɗa a nan Sokoto, iyayena ne ke jagorancin ta, su Malam Maidan Mashagari. Ba sai abin da ya shafi ƙungiya ba, duk da abu kamar yadda faɗi ɗazu, ba yau ne farkon zuwa ne ba nan. Ya zo ne akan wani matsala wadda ba ta da alaƙa da ƙungiya, amma dai matsala ce ta addini, matsala ce ta daidaita lamurra a cikin jiha. Don haka muna jin daɗin jagorancin su da shugabancin su. Amana da za mu ba ku dama akan ku ce za mu ƙara muku, ita ce amana kanmu. Ta duk lokacin da aka ga mun ɗage hanya ko mun yi kuskure, a jawo mu. Ta yaro kyau take ba ta ƙarko. Duk abin da yaro ya hango, babba ya hango, yaro ko ya hau dutsen Uhudu ba zai hango ba. Don haka kamata ya yi, duk inda aka ga cewa an bauɗe, sai ya hau nasi haka ne. Sai ya hau nasi in babban ba akan nasi yake ba. Don haka kamata ya yi a jawo mu duk inda aka ga kuskure ko inda aka ga ya kamata a gyara. A nan Najeriya wannan aikin shi Sheikh Abubakar Gumi ya yi ta yi, jawo waɗanda suka yi ta zabura a lokacin, ya jawo su ya mai da su daidai, ya jawo su ya mai da su daidai. A duniyance haka su Bin Baz suka yi ta yi, haka su Sheikh Muhammad bin Salih Uthaymin suka yi ta yi. A 1990, 91, lokacin da Safarul Hawali da Salmanul Auda suka zabura akan Saudi ta shiga, akan America ta zo ta shiga Iraq, suka yi wasu maganganu, Bin Baz ya kira su, ya zamnar da su, ya kwantar da hankalinsu, aka kashe wannan wuta, aka kashe wannan fitina. Don haka zai yiwu wanda ke da ƙaramin shekaru ya kasance ta zabura da wani hango wani abu da ashe ba haka yake ba. Ashe mai babban shekara har ya wuce wannan wurin, kai ne ke hango shi haka, shi ya bi ta wurin ya wuce. Don haka duk inda aka cewa mun kauce ko mun yi kuskure, amanan mu dama gare ku take a addinance. To ina fatan za ku jawo mu, za ku gaya muna, kuma muna saurare, kuma muna fahimta insha Allahu. Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi. Alaramma, masha Allahu, mun daɗe ba mu haɗu, ko da ke mun haɗu wajen ɗaurin auren Malam Yahaya, ɗiyan Malam Haifan kwanaki da na tafi, amma mun yi tafiya da shi Ghana wajen wa'azi musamman a wasu 'yan shekaru da suka wuce baya. Sheikh kuma dama nawa ne shi ko da yaushe muna tare, Sheikh Silami. So da alhamdulillah duka ga Malam Hussein Yahaya Zuru shakundum kenan. Shi ɗan gida ne a ko da yaushe. To Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi duka, Allah ya biya, Allah ya saka da alkhairi. Ga wasu littattafai nan, bismillah. Ga wasu can. Akramakallah. Akramakallah. Wasunsu an buga su a Egypt, wasunsu kuma nan aka buga. Ayya. Akramakallah, wasu kaɗan daga cikin wasu littattafai ne da na rubuta. Ina fatar kurakurai na nake so a nuna min ciki, don Allah. Don Allah. Wannan kuma kaɗan ne, kai ɗaya alaramma ɗaya, insha Allah, kaɗan ne, insha Allah. Allah ya biya, Allah. Da gabatarwa daga baya. Okay, so.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون.
Masha Allah, barakallah.